إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 3 ga watan Sha'ban, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya da 22 watan ɗaya shekara ta 2026. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan majalisi cikin wannan littafi Al-Musnad Sahih na al-Imam Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim Al-Qushairi An-Naisaburi rahimahullah, wanda a karatunmu da ya gabata muna cikin babi ne na 59 a babi da a cikin wannan littafi na Kitabul Iman. Duk da kamar yadda bayanai sun gabata a baya cewa Imam Muslim, Allah ya ji kansa, ya wallafa littafin sana'ar sahih akan kutub ne. Wannan tabwib da aka yi ma littafin ya zo ne daga baya, wato a ce babu ma ja fi kaza, babin da ya zo akan matsala kaza da kaza, wannan kusan tabwib ne da ya zo daga shi musamman Imamun Nawawi rahimahullah, wanda shi ne yana daga cikin wanda suka yi sharhi ma wannan littafi na Imam Muslim, ya masa suna Al-Minhaj fi sharhi Sahih Muslim. A karatunmu da ya gabata muna cikin babu bayani alwaswasati fil iman wa ma yaquluhu man wajadaha. Bayan nan akwai babi da ya zo a nan a nawa kofi ɗin, babun fil amri bil imani wal isti'azati inda waswasati shaytan. Duk da wannan babin yawanci a kwafin da yake cikin littafan yan uwa babu shi, babu wannan tabwib ɗin. Shi yasa shi ma a nan bai masa number ba, babu number, kawai ya kawo babin ne, amma numban da yake na abuwab na littafin na bayan ne ya dogara da shi. Yake cewa babi ne da zai yi bayani akan fil amri bil iman, wajen umarni akan imani da kuma neman tsari da Allah subhanahu wata'ala a lokacin da waswasi na shaiɗan ya zo wa mutum. Domin shaiɗan ya kasance yana yawan sanya bawa ya kasance mai yawan bauɗe ma shari'an Allah, musamman ma inda shaiɗan ya fi amfani da ɗan adam shine lokacin fushi. Lokacin da mutum ya yi fushi, to shaiɗan yana amfani da wannan daman ya sanya mutum ya yi ta aikata abubuwan da zai yi ta nadama. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu su biyu suna faɗa tsakaninsu, ɗaya yana ta zagin ɗayan, yana ta cin mutuncinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai kalman da wanda yake idan dawa ne zai faɗi wannan kalman, ya ce da ya tafiyar da dukkan abin da yake ji da shi, wannan fushin da yake ciki da wannan yanayi da ya shiga. A lokacin mutumin bai faɗi kalman ba, ya ce da ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya nemi tsarin Allah daga shaiɗan, da duk wannan fushin da yake ciki da ya tafi. A lokacin sai ake ce masa, shin baka ji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa maka ba ne? Sai ya ce ai shi ba mahaukaci ba ne. Ya ce inni lastu bi majnun. Ya ce ai ni ba mahaukaci ba ne, na san menene ake yi, na san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa. Kenan wannan duka yana daga cikin makirci na shaiɗan da yake yi ma bawa, musamman lokacin da mutum ya shiga cikin wani irin yanayi na fushi, sai ya kasance yana fisgansa, yana aikata wasu abubuwa waɗanda suka saba ma shari'a. Haka wata mata ita ma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce ta a makabarta tana ta kuka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata ta ji tsoron Allah, ta yi haƙuri.
A lokacin ya ta ce masa, "Ilaika anni fa innaka khilwun min musibati." Ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi ya bata guri. Ta ce, "Ai abin da ya same ni bai same ka ba." Wanda duk wannan hali ne na fushi. Shi yasa idan har mutum ire-iren waɗannan yanayin ya shiga cikinsu, bai ringa neman tsarin Allah subhanahu wata'ala daga sharrin shaiɗan, domin duka daga ƙarshe shaiɗan shi zai sa ya aikata abin da zai koma yana nadama. To shi yasa a nan malam ya ambaci wannan babin akan cewa idan har ka ji shaiɗan ya zo yana riya maka wani abu a cikin zuciyanka, to abin maganin abin na farko shine ka nemi tsarin Allah daga wannan abin da yake sanya maka a zuciya na wannan waswasin. Shi yasa lokacin da ka shiga sallah, yana daga cikin abin da yake ƙoƙari ya ga cewa ya shiga tsakaninka da sallanka, domin ya rage wa sallan daraja. Lokacin da za a kira sallah za a ga ya gudu, in an yi iƙama zai gudu, an shiga sallah zai dawo, sai ya ci gaba da sanya wa mabawa waswasi a cikin ibadarsa. Shi yasa duk wanda zaka ga ana kiran sallah yana barin masallaci, to yayi kamanceceniya da Iblis. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana kana masallaci a kira sallah kuma ka tashi ka fice ka tafi. Shi yasa in ka san ka yi sallah ko ba za ka yi sallah ba a gurin, kafin a kira sallan ka tashi ka tafi. Shi yasa yau inda za ka je masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai waɗanda za ka gansu ana fara kiran sallah za ka ga sun fara fita a masallacin, su ne 'yan Shi'a. In dai za ka je masallacin Madina ko masallacin Makka, ana fara kiran sallah za ga shaidanun sun fara fita. Shi yasa wata rana wani ɗan Shi'a wa yake cewa shi ba zai shiga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta babu Umar ba, saboda ƙiyayyensa ga Umar. Wanda kuma wannan falala ce ta Sayyidina Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Sayyidina Umar bai taɓa bin wata hanya ba face in ya gamu da shaidan Iblis akan hanya, Iblis zai canza hanya. Ba su taɓa haɗa hanya da Iblis. To kenan yana raye da baya raye duka shaidan gudun sa yake yi. Shaidanu suna gudun hanyar da Sayyidina Umar yake. Shi yasa yana daga cikin hikima a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kofan Aliyu, babu Ali, kofan mata ne. Bayi da ma gurin da wani zai ce ya bi ya ce zai je ya shiga. Babu daman wani ɗan Shi'a namiji dai da zai ce zai bi wannan kofan ya je ya shiga, babu shi. Kofan Ali yana wajen mata. Akwai babu Umar, akwai babu Abubakar, haka akwai babu Uthman, duka suna nan. Kamar 'yan Shi'a ba su bin kofan Umar. Wannan yana daga cikin falala na Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Saboda haka yana daga cikin abin da yake ya zama wajibi akan bawa duk lokacin da ya ji wani waswasi a cikin zuciyarsa, to ya dinga neman tsarin Allah subhanahu wata'ala daga sharrin shaidan, domin daga wannan hanyar ne, daga wannan waswasin zai saki hanyar Allah, ya kama tunanin wasu abubuwa, kamar yanda wasu da yawa daga cikin musulmi hakan ya kai su ga wasu ma suka bar addinin musulunci. Akwai wani ɗan ƙasan Indonesia yana karatu a Sudan, yana karatunsa karatun addini ko karatu a Misra, wallahu alam, na manta kissar, wanda shubha ne irin wannan ya same shi. Shi daga ƙarshe musuluncin ma ya bari ga baki ɗaya, tunani ya fara yi, ya ce ya fahimci addinin musulunci ma na Larabawa ne gaba ɗaya ma, bai kamata a ce wani wanda ba Balarabe bai na addini. Wanda kuma wannan shubha ce ta Yahudu da Nasara. To ire-iren irin waɗannan abubuwan idan suka fara zuwa maka, sai ka fara mai isti'aza, ka dinga neman tsarin Allah subhanahu wataala daga sharrin shaidan, domin fitina ce. Yau abin da kake da yaƙini a kai kake tabbatar da shi, sai ka koma kuma kana ƙoƙarin kore samuwan Allah. Ai kore samuwan Allah subhanahu wataala abu ne wanda fitira ba za ta taɓa karɓansa ba. Shi yasa Allah yake cewa qalat rusuluhum afillahi shakkun fatiris samawati wal ard. Abinda manzannin su suke faɗa musu kenan, shin akwai kokonto ne wajen samuwan Allah?
Wanda shi ya halicci sammai da ƙasai. Wanda wannan yake nuni akan cewa aƙidan mushrikan Makka akan samuwan Allah ya fi aƙida ta ‘'yan Asha'ira da ‘'yan Maturidiyya. Domin Maturidiyya da ‘'yan Asha'ira da ‘'yan Kullabiyya da mafiya yawan ahlul kalam su Mu'tazila suke cewa hanyar da za ka san Allah, ka tabbatar da samuwan Allah, abu na farko suka ce sai ka yi tunani wajen samuwan Allah. Suka ce dole ka yi attafakkur, ka yi tunani. Wasu daga cikinsu suka ce kafin wannan tunanin sai ka yi duba, sai an yi annabar. ‘Yan Asha'ira suka ce a ba shi ne farko ba, suka ce farkon sai ka yi niyya, ka yi nufin duban kafin kuma ka zo ka yi tunanin. In ka yi tunanin daga ba kuma sai ka tabbatar da Allah. Wayannan tartibat da suka kawo aqliya na hankali da suka rattaba shi duka daga wajensu ne. Domin idan mutum ya ce zai yi wannan tunanin, to shine abin da wannan hadisin zai kai shi zuwa gare shi. Ka ce za ka yi ta tunani yaya Allah yake, abin da zai kai ka zuwa gare shi ne me za ka kora samuwan Allah. Shi yasa kuma abin da suka yi kenan daga ƙarshe. Shi yasa idan ka karanta maganganun ahlul kalam, in aka ce ahlul kalam su ne yawanci Mu'tazila da Asha'ira, ‘yan Maturidiyya. In ka karanta maganganunsu wajen samar da Allah, cewa akwai Allah, maganganu ne wanda suke kufriya. Su ce he ka yi niyya, in ka yi niyya na duba, he ka yi duba, in ka yi duba daga ƙarshe ka yi kokonto. Sun ce akwai ma kokonto, sai ka yi kokonto wajen samuwan Allah, daga ƙarshe kuma sai ka tabbatar da cewa akwai Allah. Wanda Allah subhanahu wataala ya faɗa mana alamomi, ayoyi wanda za ka tabbatar da samuwansa, wanda su ne halittunsa. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Allah subhanahu wataala cikin Alƙur'ani ayoyi da yawa sun tabbatar da cewa me shi kaɗai kuma shi yayi wayannan halittun. Amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa anbatna bihi hada'iqa dhata bahjatin ma kana lakum an tunbitu shajaraha a ilahun ma Allah. Amman ja'ala al-arda qararan wa ja'ala khilalaha anharan wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bayna al-bahraini hajizan a ilahun ma Allah. Allah subhanahu wataala yana tabbatar da samuwansa ne da me ayoyinsa, ba da wa'annan tunani da wa'annan suke cewa wai dan adam shi ta hanyar da ya samar da Allah ba. Shi yasa mai littafin Akhdari abin da ya kawo a littafinsa yake cewa abin da yake na farko ya zama wajibi akan mukallafi shine me ya tabbatar da ya inganta imaninsa, tabbatar da samuwan Allah subhanahu wataala, kuma cewa Allah subhanahu wataala shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Shi yasa wannan tauhidin da su Mu'tazila da ire-irensu su Asha'ira da Maturidiyya da 'yan Kullabiyya da suke ƙoƙarin tabbatar da ita, ita ce tauhidin da yau wasu waɗanda suka fi kowa danganta kansu zuwa ga addinin Musulunci da sunan cewa hidima suke ma addinin Musulunci, ita ce tauhidinsu. Tauhidin 'yan Jama'atu Tabligh, akwai Jama'atu Tabligh, akwai Jama'atu Ikhwanul Muslimin, wanda dukkansu tauhidin da suke tabbatarwa ba tauhidin da annabawa suka tabbatar da ita bace. Shi yasa zaka ga ikhwani ya zo yana ƙoƙarin zartar da haddi mu mai sata, amma mai bautan kabari ba zai taɓa shi ba. Wanda yake mai bautan kabari da wanda yake shan giya, wa ya fi illa? Mai bautan kabari. Shirka yake ma Allah, wannan kuma abin da yake saɓo ne, zunubi ne, nau'i ne daga cikin anwa na ma'asi. To amma ba za ka taɓa ganin ikhwani ko Jama'atu Tabligh wayannan mutanen suna yaƙan waɗanda suke shirka ba. Shi yasa ko lokacin da suka kafa gwamnati a Misra, ai abin da suka ce za su yi shine za su tabbatar da haddi. In mutum ya yi sata a yanke mai hannu in ya kai nisabi, idan ya yi zina a tsayar masa da haddi, Na zina in bulala 100 ne a masa bulala 100, in jefewa ne a jefe shi. E, mun ji wannan, tabbas abu ne mai kyau. Amma kafin a zo ga waɗannan abubuwan a musulunci, da mai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara? Ƙasar Misra tana daga cikin ƙasashen da ake shirka ma Allah. Kaburburan da ake bautawa Misra suna nan jibgi, suna nan da yawa. Wanda abin da yake ya zama wajibi a kansu na farko shine su tabbatar da tauhidi ma Allah, shine abu na farko. Amma ana shirka ma Allah, ka zo ka ce za ka tabbatar da tauhidi, wani irin tauhidin da aka tabbatar? Wannan ba tauhidin annabawa ba ne. Shi yasa an ruɗi mutane da cewa Ikhwanul Muslimin hidima suke wa musulunci, rusa musulunci suke. Da su da yan Jama'atu Tabligh, wanda tauhidinsu shine tauhidin kafiran Makka. Shi yasa ko da zaka ji suna da'awa, da'awar da suke yi, kalman tauhidi, kalman la ilaha illallah, abin da suke fassara ta shine mai babu mai halitta sai Allah. Shin kafiran Makka ba su tabbatar da wannan ba ne? Sun tabbatar da ita. Inda aka samu saɓani da su akan me bauta ne. Saboda ita kalmar la ilaha illallah, ai la ila, ita kalmar la ɗin, wannan harafin ai nafiya ce lil jins, wanda kuma tana shiga kan mubtada ne da khabar. To a nan shi khabar na la ɗin mahdhuf, an shafe shi, wanda takdirinsa ake yi, wanda kuma yawanci mutane a wajen fassara kalman suna faɗan takdirin. Zaka ce babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kenan la ilaha haqqun illallah, wannan shine takdirin. Da wayanda suke ne yau wanda suka bi hanyar su, irin yan Jama'atu Tabligh da Jama'atu Ikhwanul Muslimin, zaka ji abin da suke tabbatarwa shine nafsin abin da wayancan suka tabbatar. Wannan tauhidin bayi da bambanci da tauhidin mushrikan Makka. To saboda haka duk wanda zai tabbatar da shari'ar Allah a bayan ƙasa, abin da zai fara yi na farko ya kawar da shirka. Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya bar garin Makka ana shan giya, har ya koma garin Madina sahabbai suka ce ranar Uhud ma, ranar yaƙin Uhud ma sun sha giya, wanda daga baya ne aka haramta ta. Saboda me? Farawa da abubuwan da suke al'aham, abin da yake yafi muhimmanci shine a tabbatar da bauta ma Allah. Wanda kuma wannan babin ne wasu suka manta shi, ko kuma suka jahilce shi, ko kuma sun sani amma da gangan suka ɓoye wannan sanin. Shi yasa a baya akwai wani magana da muka taɓa yi akan wani wanda ya zo yake ƙoƙarin tabbatar da ire-iren irin waɗannan tauhidin, wanda malami ne ya shahara sosai wajen da'awa, to amma kuma da'awan da yake da'awa ce akan minhaji na ikhwan. Ya zo yana tabbatar da ko kuma yana ƙoƙarin nuna cewa al'ummomin da Allah subhanahu wata'ala ya azabtar da su, ya halakar da su, ba wai shirka da suke yi ba ne, saɓo da suke ne na zunubai. Misali yanzu Adawa me suke Allah ya halakar da su? Shirka ne, ba musulmai ba ne su. Mutanen Annabi Lut alaihi salam, Allah subhanahu wataala ya halakar da su saboda shirka da suke ma Allah. Haka mutanen Annabi Shu'aib, abin da suke ma Allah shirka ne, ba wai kawai wannan tauye mudu da suke yi ba ne. Shi yasa ai sun nuna wa Annabi Shu'aib cewa me su fa ba su kan addininsa. Ya Shu'aibu, a salatuka ta'amuruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Kenan abu biyu suka ambata. Na farko shine shirka, ba za su bauta wa Allah shi kadai ba. Yawa sallan da kake yi ne take umurtanka da ka hana mu mu dinga bautawa abin da iyayenmu suke bautawa, ko kuma dukiyanmu kake so mu sarrafa ta yadda kai kake so. Kenan ba musulmai ba ne su. Kenan babu yanda za a yi ka haɗa mutum musulmi mai tauhidi da kuma mushriki mai saɓo. Musulmi mai tauhidi mai saɓo da mushriki wanda yake mai saɓo za su haɗu? Kenan wanda yake liwaɗi a wancan zamanin, zamanin Annabi Lut alaihi salam, wayanda aka halakar da su tare da shirka da suke yi, da wanda za a samu yana aikatawa a yau kuma musulmi ne, shin za su zama ɗaya? Ba za su zama ɗaya ba.
To amma sai ya zo yake cewa ai a wannan yau kan ma abin da ake ninkin abin da wayancan suke yi ne. Cewa ai na yau sun fi su cancantan ma uƙubar. Saboda haka babu yadda za a yi mai tauhidi mai saɓo ya zama ya daidaita da mushriki mai saɓo. Ba za su taɓa zama ɗaya ba. Duk wanda zai ringa kawo wannan, zai kawo wa awam wayanda suke gama gari, za su ga kaman cewa eh, maganan san haka ne. Domin la'alla a wancan lokacin babu ‘yan maɗigo, duka babu. Yau kuma an samu. Kenan zunuban da ake yi na yau ɗin ya ƙaru akan na da. To amma tare da zunubin da ake yi ɗin, bai kai girman shirkan da suke ma Allah subhanahu wataala ba. Tare da cewa ba wai ana ce shi mai saɓo abin da yake daidai ba ne, a'a. Idan kana haɗa tsakanin mai saɓo da mushriki, to dole za ka fifita wanda yake mai saɓo musulmi akan mushriki wanda yake mai zunubi mai saɓo. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya halakar da wayannan al'ummomin ne gabaki ɗayansu saboda shirka da suka masa. La'alla wata ibada da ka yi, Allah subhanahu wataala ya gafarta maka wannan zunubin. To saboda haka yana da kyau mu fahimci haƙiƙanin tauhidi da annabawa suka zo da ita. Domin yana daga cikin yau a zamanin nan ana yi wa mutane rufa-rufa, ana karantar da su tauhidi. To amma tauhidin wasu ba su fahimci haƙiƙanin tauhidin da annabawa suka zo da ita ba. Illa dai tabbas za ka ji a bakin su kullum tauhidi, tauhidi. Wata irin tauhidin? Tauhidin da annabawa suka zo da ita, tauhidi ne wanda take binta yana da tsananin wahalan gaske. Shi yasa za ka ga cewa duk wanda ya ɗaukan hanyar wannan tauhidin to zai haɗu da abokan gaba. Ai su ma wayancan sun ce suna da tauhidin, amma me yasa ba su da abokan gaba? Suna tabbatar da tauhidin da take ta saba wa annabawa ne, amma da za su tabbatar da asalin na annabawan, to tabbas za su gamu da abokan gaba akan wannan hanya ɗin. Wanda kuma wannan shine abin da ya zama wajibi akan al'umma, a fito a bayyana musu gaskiya, a bayyana musu abin da annabawa suka yi da'awa a kai. Duk wata da'awa da ta saba ma da'awar annabawa, wajibi ne a fito a yi bayani a kanta, domin kar mutane su ruɗu da irin wannan da'awar. Ko da mutum zai zo yana kuka, yana karanto maka ayan Alƙur'ani, ya fassara maka ita, kar ka ruɗu da kukansa. Yawa. Ko da zai ta zub da hawaye, kar ka ruɗu da wannan zub da hawayen da yake yi. Abin da yake faɗa ya dace da abin da annabawa suka zo da shi? In bai dace da wannan ba, ka watsar masa. Domin wani lokaci wannan kukan sai ya ratsa jikin mutane, a ce, "Masha Allah, taƙawa, eh, tsoron Allah ya kama shi." To dole mutum ya kasance magabatanmu na ƙwarai, hatta idan sallah suke yi, in suka karanta ayoyi da yake magana kan azaba, wanda zai kai har su iya yin kuka ma, wasu ɓoye kukan suke, shanye ta suke yi. Ba don kuma sai saboda tsoron kada wani abu na riya ya shiga ciki. Shi yasa Imam Ahmad wata rana aka karanta masa maganan Qatada cewa ya kasance idan bai da lafiya, irin nishi da marar lafiya yake na raɗaɗi da yake ji, Qatada idan har mutane suka zo gurinsa, ƙoƙari yake danne irin wannan nishin. Baya bari ma mutane su gane halin da yake ciki na rashin lafiya. Me yasa? Saboda ƙoƙarin nuna wa mutane damuwan da yake ciki, kamar yana miƙa bukatunsa ne zuwa ga mutane. Shi yasa Allah ya ji kan dakta. Dakta a lokacin da ya rashin lafiya, a lokacin yana daga cikin maganganu da ni ma ya faɗa mini, haka ya faɗa ma wasu, cewa baya so a ringa yayatawa cewa bai da lafiya. Ya ce a ce yana samun sauƙi. Yau, amma a nuna wa mutane kaman cewa yana cikin damuwa, baya nuna buƙatarsa zuwa ga kowa sai Allah. Shi yasa ko da zai zauna akan kujera kullum zai ce wa mutane yana samun sauƙi, tare da kuma yana jin raɗaɗin ciwon, baya baya ji ba. To shi yasa ɗan adam ko da baka da lafiya kullum ya kasance mai, kar ka kasance mai nuna wa mutane buƙatuwanka zuwa gare su. Wannan shine hali na magabatanmu na ƙwarai, rahimahumullah, Allah ya ji kansu.
To saboda haka wannan babi babi ne mai mahimmancin gaske. Imam Muslim yake cewa qala haddathana Harun bin Ma'ruf wa Muhammad bin Abbad wal lafzu li Harun. Qala haddathana Sufyan an Hisham an abihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yazalu an-nasu yatasaaluna hatta yuqal hadha khalaqa Allahu al-khalqa faman khalaqa Allah faman wajada min dhalika shay'an falyaqul amantu billah. Wannan hadisin Imam Muslim yake cewa haddathana Harun bin Ma'ruf, ce Harun ibn Ma'ruf ya ba mu labari, wa Muhammad ibn Abbad, da Muhammad ibn Abbad, ya ce wal lafzu li Harun, lafazin na Harun ibn Ma'ruf ne, kenan lafazin da zai ambata na Harun ibn Muhammad, na Harun bin Ma'ruf, wanda lafazinsa ya bambanta da na Muhammad ibn Abbad. Qala, su biyun suka ce haddathana Sufyan, suka ce Sufyan ya ba mu labari, wanda shine Sufyanu Thauri, an Hisham, daga Hisham, an abihi, shine Hisham ibn Urwa, an abihi, daga mahaifinsa shine Urwatu ibn Zubair ibn al-Awwam, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yazalu an-nasu yatasaalun, mutane ba za su gushe ba suna tambaya, hatta yuqala hadha khalaqa Allahu al-khalqa, har wani ya zo ya ce Allah ya halicci halitta, Allah ya halicci wannan, Allah ya halicci wannan. Faman khalaqa Allah, sai ce to wa ya halicci Allah? To shine yake cewa duk wanda ya kai ga wannan ya ce faman wajada min zalika shay'an, duk wanda ya ji irin wannan a cikin zuciyarsa, falyaqul amantu billahi, ya ce na yi imani da Allah. Domin idan ya bari zuciyarsa ta ci gaba da riya masa, to zai fara tunani, tunanin kuma zai kai shi zuwa ga inda zai zo daga ƙarshe ma ya kora samuwan Allah, wanda abin da falasifa suka yi kenan, wanda da ƙarshe suka nuna cewa ma babu Allah, suka ce duniya haka kawai aka same ta, sammai da ƙasai da duwatsu da ruwa da me, haka aka same su, su suka yi kansu, ba Allah ne ba. Suka yi inkarin cewa ba za a tashi mutane ba bayan sun mutu. Duka wannan yana daga cikin aƙidu na falasifa, da kuma cikin aƙidunsu akwai tanasukh, wanda yawancin sufiya 'yan ɗariƙu a wajensu suka ɗauki irin wayannan munanan aƙidun. Haka wayanda suke banda su akwai mu'tazila da wasu daga cikin firak na shi'a, wanda su ma nan suka ɗauki wayannan munanan aƙidu, domin abin da sufiya suka yi, ‘yan ɗariƙo yawanci aƙidun da suke wajen falasifa da aƙidun da yake gurin mu'tazila suka haɗa, sai suka fitar da nasu aƙidar. Falasifa sun kore samuwan Allah, sun nuna babu Allah. Shi ɗan ɗariƙa da ya zo ya tabbatar maka da Allah? Ai bai tabbatar da Allah ba. Shi ma kansa ya ce shi ma Allah ne. Kenan babu Allah. In dai za su ce kowa ma Allah ne, kenan babu Allah. Abinda falasifan suka yi, wai su a haka sun yi maganin abu, sun magance matsalar ce. Saboda abin da suka ce shine falasifa sun tabbatar su wannan sun sarraha cewa babu Allah. Mu'tazila da suka zo sai suka tabbatar da Allahn da babu shi illa kawai a tunani. Domin su da suka zo suka tabbatar ma Allah sunaye, amma suka ce bai da siffa, suka kore masa siffa. Siffa kuma idan ka kore ta, duk wata zati da za ka kore mata siffa to babu ita. Ya babu yadda za a yi ka ce ga Amru ya zo, amma Amru bai da ido, bai da hanci, bai da kunne, bai da kafa, bai da hannu, bai da ciki, bai da baya, bai ka kore masa siffofi kuma sai ka ce akwai shi, babu shi. To abin da suka yi, sun kore ma Allah siffofi. Da suka kore ma Allah siffa, me suka yi? Sun tabbatar da zatin da babu ita illa kawai a tunani, ka ce kawai akwai shi. To ‘yan ɗariƙu da suka duba wannan, suka ga abin da Mu'tazila suka yi na korewa, na tabbatar da Allah, amma kuma tabbatar wanda shi ma babu, da abin da falasifa suka yi ba su tabbatar da Allah ba, su suka ce bari su tabbatar. Sai suka ce kowa ma Allah, komai.
Ce komai ma Allah ne. To saboda haka shi yasa da ka same su maganganunsu a babi na aƙida, maganganun Yahudu da Nasara ya fi nasu tsarki, ya fi nasu kyau. Domin idan kana jin Yahudawa da Nasara suna magana, za ka ringa jin suna ambatan annabawa a cikin maganganunsu. Yawa, Yahudawa za ka ji suna ambatan Annabi Musa, Nasara za ka ji suna ambatan Annabi Isa. Shi ɗan ɗariƙa wa yake ambato? Shehunai. Ba sahabban, ba annabi. Su kuma waɗancan za ka ji suna ambatan sahabban Annabi Musa, za ka ji suna ambatan Annabi Musa. Haka Kirista za ka suna ambatan Annabi Isa, su ambaci sahabbansa, amma banda waɗannan, su shehunai ne, annabawan su ne Allah. To shi yasa ba za su taɓa barinka ka san Allah ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ji irin wannan ya ce falyaqul amantu billah, ya ce na yi imani da Allah. Imam Muslim yake cewa qala wa haddathana Mahmud bin Gailan qala haddathana Abu Nadr qala haddathana Abu Sa'id al-Mu'addib an Hisham bin Urwa bi hadha al-isnad anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama qala يأتي الشيطان أحدكم فيقول من خلق السماء من خلق الأرض فيقول الله ثم ذكر بمثله وزاد ورسله. Yake cewa wa haddathana Mahmud bin Gailan, ce Mahmud ibn Gailan ya ba mu labari, qala haddathana Abu Nadr, yake cewa Abu Nadr ya ba mu labari, shine Hashim ibn al-Qasim Abu Nadr. Qala haddathana Abu Sa'id al-Mu'addib, ce Abu Sa'id al-Mu'addib ya ba mu labari, wanda sunansa Muhammad ibn Muslim ibn Abi al-Waddah, an Hisham ibn Urwa bi hadha al-isnad, daga Hisham ibn Urwa da irin isnadin da ya gabata, wato daga mahaifinsa Urwa, daga Abu Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya'ti shaytanu ahadakum fayaqul, shaydan zai zo ma ɗaya daga cikin ku sai ya ce masa man khalaqa as-samaa, wa ya halicci sammai, man khalaqal arda, wa ya halicci kasai, wa ya halicci ƙasa, fa yaqulu Allah, sai ya ce Allah ne. Wato kenan zai yi ta wannan tambayoyin har ya kai mane daga ƙarshe ya ce to wa ya halicci mahaliccinka? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa daga zaran ya ji irin wannan falyaqul amantu billah. Yace thumma zakara bimithlihi, sai ya ambaci irin dai wancan hadisin da ya gabata cewa faman wajada min zalika shay'an falyaqul amantu billahi, amma ya ce a nan wazada wa rusulihi, kenan falyaqul amantu billahi wa rusulihi. Kenan a riwayan shi Abu Sa'id al-Mu'addib da ya rawaito daga Hisham ibn Urwa, wancan riwayan na Sufyan ne, Sufyan al-Thawri daga Hisham ibn Urwa. Wanda nan idan muka duba wani lokaci malam zai ambaci isnadi amma sai ya ce da isnadin da ya gabata. Ire-iren irin waɗannan malamai suna yi ne ba don kuma saboda ba su son komai da komai a ce ɗalibin ilimi an zuba masa komai. Yana iya ya rubuta shi an Hisham bin Urwa an abihi an Abi Huraira, to amma yana son a ɗan ringa wasa ƙwaƙwalwa kaɗan, a ɗan ringa komawa, sai ya ce thumma zakara bi mithlihi. Nan ma yana da daman ya ambaci faman waje da min dalika shay'an din, amma bai ambata ba, ba dan kuma saboda me wasa ƙwaƙwalwa. Duk da cewa Imam Bukhari ya fi yawaita wannan a cikin littafinsa. Imam Bukhari littafinsa littafi ne wanda in ka ɗauke shi wani lokaci kana karantawa ba za ka taɓa ganin mahallin shahidi a ciki ba. Za a ga ga babi ga hadisin, amma sai ka karanta hadisin ka rasa mahallin shahid. Duk wannan malamai suka ce yana yi ne domin ya wasa kwakwalwar ɗalibai, yawwa su je su nemo mahallin shahid ɗin da kansu. Wani lokaci hadisin yana da mahallin shahid ɗin amma ba a gurin ba, wato yana son ka koma ka nemo hadisin daga farkonsa har ƙarshe, in ka karanta shi za ka samo mahallin shahid ɗin, amma zai kawo maka shi muktasar a taƙaice sai ya bar maka shi haka. Yana nufin ka je ka nemo sauran. A sauran idan ka nemo da ka samu inda mahallin shahid ɗin yake, wanda kuma haka ake so ɗalibin ilimi ya zamto.
Kullum mai yawan bincike, domin hakan shi zai ƙara sanya maka ka zama ka samu tamakkun cikin ilimi. Yana daga cikin abin da yake taimakon ɗalibin ilimi, babu kaman yawan bincike ko a kallafa mutum da assignment. Yanzu duk wanda zai zo ya baka wani ya kallafa maka wani wajibi, ya ce wani ka je ka binciko kaza, da kuma abin da mutum zai zo ya karantar da kai ka ji, abin da za ka je ka binciko, la'alla za ka wahala wajen bincikowa, to yana da matuƙan wahala kuma ka manta shi. Saɓanin abin da kawai za a zo a ɗauka a baka shi, za ka iya mantawa. Amma in aka barka da abu aka ce wane je ka binciko shi, to wannan yana da wahala mutum ya manta, saboda yawan wahalan ma ɗawainiyan da ya kawo wajen samun wan zai sa ya riƙe wannan. To shi yasa malamai da yawa suke ba da jarabawa ma wasu daga cikin ɗalibai, sai su bar ɗalibi su ce je ka binciko abu kaza, ba dan kuma saboda ya samu wannan malaka ɗin ta ilmiya, wannan abin da yake karantar da shirin ya ƙara tabbata. قال حدثني زهير بن حرب وعبد بن حميد جميعا عن يعقوب قال زهير حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن أخي ابن شهاب عن عمه قال أخبرني عروة بن الزبير أن أبا هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي الشيطان أحدكم فيقول من خلق كذا وكذا حتى يقول له من خلق ربك فإذا بلغ ذلك فليستعذ بالله ولينته. Wannan hadisin Imam Muslim yake cewa haddathani Zuhair bin Harb, ce Zuhair ibn Harb ya bani labari, wa Abdu bin Humayd da Abdu ibn Humayd jami'an an Yaqub, dukkan sun bashi labari daga Yaqub ibn Ibrahim. Qala Zuhair, Zuhair ibn Harb yake cewa haddathana Yaqub bin Ibrahim, ya ce Yaqub ibn Ibrahim ya ba mu labari. Qala haddathana ibn akhi ibn Shihab, ya ce dan dan uwan Ibn Shihab ya ba mu labari, kenan dan dan uwan Imam Zuhri, wannan sunansa shine Muhammad ibn Abdullah ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab Az-Zuhri. Domin shi wancan sunansa Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Ubaidillah bin Abdullah bin Shihab Az-Zuhri. Shi kuma wannan Muhammad ibn Abdullah, shi Abdullahi shine dan uwan Imam Zuhri din, shi Abdullahi. To nan dan dan uwansa ne, dan dan uwansa kenan. Imam Zuhri baffansa ne, shi yasa anan yake cewa an ammihi Zuhri, daga baffansa. Baffansa shine Imam Zuhri din, shine Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah bin Shihab Az-Zuhri. Qala akhbarani Urwatu bin Zubair, shi Imam Zuhri ibn Shihab Az-Zuhri yake cewa Urwatu bin Zubair ya bani labari anna Aba Hurairata radiyallahu anhu qala, Abu Huraira Allah ya kara masa yadda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace ya'ti shaytanu ahadakum, shaydan yana zuwa ma ɗaya daga cikin ku, fa yaqul, sai ya ce man khalaqa kaza, man khalaqa kaza wa kaza, wa ya halicci kaza da kaza. Wato wannan anan ya ambaci kalman itiyan. Kalman itiyan malamai suke cewa kalma ce wacce take idan bata yi ta'addi da ila ba, galiban wani lokaci tana zuwa da wani irin ma'ana mara kyau. Yanzu da mutanen Annabi Lut, Allah ya ce ata'atuna alfahishata, bai ce ata'atuna ila alfahishati ba. Shi yasa yanzu ko a larabci ka zo ka ce atana ustad, ustaduna, wannan kuskure ne. Ata ilaina, ka kawo harafin ila, saboda wani lokaci tana ɗaukar ma'ana na alfasha ko abin da ya shafi saduwa. Shi yasa Annabi ya ce law anna ahadakum idza ata ahlahu qala bismillah, saboda ita kalmar itiyan galiban idan ta zo babu ila, to wani lokaci tana ba da wannan ma'anar. To shi yasa a nan shi ma shaidan zuwan da yake yi din na fitina ne.
Ya'ti shaytanu ahadakum fayaqul man khalaqa kaza wa kaza, zai ce wa ya halicci kaza da kaza, hatta ya qula lahu man khalaqa rabbak, har ya ce wa ya halicci Ubangijinka. Ya ce fa idza balaga dhalika falyasta'id billahi walyanta. Daga lokacin da ka fara jin wannan a cikin zuciyanka, to ka nemi tsarin Allah. Wannan tunanin ma ka watsar da shi, ka hannu daga tunanin, ka yanke shi. Domin Allah subhanahu wataala yake cewa afillahi shakkun fatiris samawati wal ard. Allah subhanahu wataala shi da kanshi yake faɗa, ya ce fa rabbis samai wal ardi innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun. Allah yana rantsuwa da sammai da ƙasai cewa lallai fa Allah gaskiya ne fa, akwai Allah. Kamar yadda kai kake furtawa kake cewa kai dan babanka ne, ko in mutum ya zo ya ce kai ba dan babanka ba ne, a yi rikici da kai. Allah subhanahu wataala tabbas akwai Allah. Shi yasa kokonto akan samuwan Allah kafirci ne. Shi yasa waɗanda suke kokonto akan samuwan Allah, abin da suka afka zuwa gare shi shine kafirci din. Kamar yadda muka yi bayani, irin su Mu'tazila da musamman Asha'ira da yan Maturidiyya, mabiya wannan Abu Mansur al-Maturidi, wanda ya daga cikin abin da suka ce ba za ka tabbatar da Allah ba sai ka yi kokonto, ka yi kokonto wajen samuwan Allah. Daga wannan kokonton kuma ya ka tabbatar da samuwan Allah, ko ka yi nufin kokonton. In ka yi nufi ko in ka yi niyya, duk dai wannan abubuwa ne da suka ringa kawowa, tartibat ne aqliya, wanda babu shi illa abin da zai kai ka ma shine zuwa gare shi ne zai kai ka zuwa ga kafirci ne. Akwai wani littafi da wani malamin mu Abu Saif Al-Juhani ya wallafa shi akan abin da ya shafi maganganu na almutakallimun akan wannan babin, na musamman ma bidabt wannan hadisin da muke karantawa, wanda kusan ban sani ba, la'alla a samu rasail din a internet. Sunansa Muhammad ibn Abdurrahman Abu Saif Al-Juhani, wanda malamin aƙida ne a Jami'atul Islamiyya ta Madina. To saboda haka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa fa idza balaga dhalika falyasta'id billahi walyanta. Qala wa haddathani Abdul Malik ibn Shu'aib ibn al-Layth qala haddathani abi an jaddi qala haddathani Uqayl ibn Khalid qala qala ibn Shihab أخبرني عروة بن الزبير أن أبا هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي العبد الشيطان فيقول من خلق كذا وكذا بمثل حديث ابن أخي الزهري. Wannan hadisin Imam Muslim yake cewa wa haddathani Abdul Malik ibn Shu'aib ibn al-Layth, ce Abdul Malik ibn Shu'aib ibn al-Layth ya bani labari. Qala haddathani abi, ya ce babana ya bani labari, shine Shu'aib, an jaddi, daga kakana shine Layth. Qala haddathani Uqail ibn Khalid ibn Aqil, ce Uqail dan Khalid dan Aqil ya bani labari. Wanda wannan yana daga cikin sunayen da malamai suke cewa mutum ya koyi karanta su. Shi sunan jikan da sunan kakan, shi jikan musaggar ne, shi kuma kakan mukabbar ne. Shi kakan sunansa Aqil, shi kuma jikan sunansa Uqail. Yasa ana kan Uqail ibn Khalid ibn Aqil, wanda abin da yake bambanta su wasali ne. To wani in ba yi wasali ba zai iya karanta su in aka rubuta sunan, duk da anan ba a maci sunan kakan ba, amma sunan kakansa Aqil ne, amma sunansa Uqail, shi kuma tasgir, za a yi tasgirin Aqil din. Tasgirin Aqil shine Uqail, Uqail ibn Khalid ibn Aqil. Qala qala ibn Shihab, Ibn Shihab yake cewa akhbarani Urwa ibn Zubair, ce Urwa ibn Zubair ya bani labari, anna Aba Hurairah radiyallahu anhu qala, lalle Abu Huraira Allah ya kara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ya'til abda shaytanu, shaydan zai zo ma bawa. Wanda mu duba nan shi maf'ulun bihi din shi ya fara zuwa. Eh, kenan ya'til abda ash-shaytanu, Shaiɗan shine zai zo ma bawa, fa yaqulu, sai ya ce, man khalaqa kaza wa kaza, wa ya halicci kaza da kaza. Domin a nan mu fahimci ash-shaytan. Ash-shaytan a nan abin da ake nufi, shaiɗanin nan yana iya kasancewa na aljani, kuma yana iya kasancewa na mutum. Mutum zai iya zuwa shi ma ya ɗora ka akan wannan. Domin mutane ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira su da cewa shaidanu. Misali, wanda zai wuce gaban mai sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa inna falyuqatiluhu fa inna ma huwa shaytan, ce ka yaƙe shi domin shaiɗan ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nufin cewa yana tare da shaiɗan a lokacin. Shi yasa inda baya tare da shaiɗan, in ka hana shi kamata yayi ya hannu, kar ya bi gabanka kana sallah. To amma shaiɗan shine zai tunzura shi. Shi kuma dalilin da yasa shaiɗan zai tunzura shi shine idan ya bi gabanka, ladan sallanka za a rage. Shi kuma shaiɗan bukatansa ta biya, an rage maka lada a ibadanka. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira wayannan da cewa su ma shaidanu. To saboda haka shaidani yana iya kasancewa na mutum, yana iya kasancewa kuma na aljani wanda zai zo yawa, tunda akwai shayatinul insi wal jinni. Kuma shaidanin mutumi ya fi illa, ya fi muni, domin shi gaba da gaba zai zo ya yaƙe ka. Amma shi wannan zai tasawwara maka abubuwa ne. Wani idan imaninsa yana da ƙarfi ba zai bi shi ba, amma wanda yake da raunin imani sai ya bi shi ya halaka. To saboda haka shaidani yana iya kasancewa na aljani, kuma yana iya kasancewa na mutum. Tare da cewa ita kalma ta shaitan tana iya zuwa wani lokaci da ma'ana mai kyau, amma ba ko ina ba. Siyaki na magana ne yake iya nuni akan haka. Misali, kamar yadda wata rana an tambayi Shoba akan wani marwaicin hadisi, ya ce wani shaidan ne, wato yana nufin yana da ƙarfin hadda sosai. Shi yasa yanzu ko da za ga mutum idan ya zama wato yana da ƙarfin hadda sosai, za ga ana ambatan shi da wasu kalmomi, kai wane shege ne, wane shaidani ne, duka ana nufin me? Yabo ne. Yawwa, a nan za a duba siyaƙin da aka kawo magana. Siyaƙin an kawo shi ne akan ana yabo ne, yawa, akan wani fage da ya fice, wato kaman ya fice ma daga irin ɗabi'a na ɗan adam. Wane in ana karanta masa abu wajen hadda, ai wane kaman shaidani ne, haka yake, ana karanta masa abu yanzu zai riƙe, zai ɗauka. Yanzu cikin magabata akwai wanda yake yawan buga misali da su wajen ƙarfin hadda, irin su Imam Bukhari. Imam Bukhari ya ji abu sau ɗaya hadda cewa yake. Haka irin su Imam Mizzi, malamai suke cewa Imam Mizzi za a zo majalisi ana karatu ma yana bacci, yana gyangyaɗi, amma aka tambaye shi zai faɗi dukkan abin da aka yi a gurin, wanda su wanda suke farken ma ba za su iya kawowa ba, amma haka dai zayyano duka waɗannan abubuwan. Imam Al-Mizzi rahimahullah, wanda yana daga cikin malaman Ibn Taymiyyah, Imam Al-Mizzi, Abu Yusuf Al-Mizzi, wanda akwai littafinsa, shahararren littafinsa Tahdhibul Kamal fi Asma'ir Rijal na shi Imam Al-Mizzi. To saboda haka duk da wasu malamai suna cewa kowa malamin kowa ne, amma dai tabbas kusan shi din mutaqaddim ne akan Ibn Taymiyyah, ya girme shi a shekaru, yana gabansa, kuma tabbas malaminsa ne, yana daga cikin wanda Ibn Taymiyyah ya fa'idantu da su. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa shaidan yana zuwa ma bawa, fa yaqulu, sai ya ce, man khalaqa kaza wa kaza bi mithli hadithi ibn akhi Zuhuri, ya ce da misalin hadisin dan dan uwan Zuhuri, wato kenan irin hadisin da ya gabata. Nan mun sha bayani shi ma a nan da yake cewa bi mithli. Idan ya ce bi mithli yana da bambanci da bi nahwi. Shi bi mithli da lafazin da ma'anan duk iri ɗaya, bi nahwi ma'anan ce kawai banda lafazi. Shi yasa wani gurin zaka iya samun la'alla Imam Muslim ya ce bi nahwi hadisi fulan, yawa kwatankwacin hadisin wani, kenan yana nufin wajen ma'ana, amma lafazin su ya bambanta. Amma in har ya ce maka bi mithli, to yana nufin hatta lafazin iri ɗaya ne, domin ita kalma ta mithl tana ba da ma'ana ce ta abu daidai da daidai. Shi yasa Allah subhanahu wataala da zai tashi kore ma kansa mithliya, ya amfani da kalma ta mithl, Yace laysa kamithlihi shay, ta kowace fuska babu wanda yake kama da Allah, babu shi ta kowace fuska. Yace laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Kama kalma ta shaba ita kamanceceniya ake samu ta wani ɓangare, wani ɓangare kuma a samu saɓani. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim tashabahat qulubuhum. Saboda zukatan mutane ba iri ɗaya yake ba wajen riskan abu, amma maganan da suka faɗa irin maganan wanda suka gabace su ne, maganan su iri ɗaya, babu bambanci, lafazin iri ɗaya, ma'anan ma iri ɗaya, amma kuma zukatansu ya bambanta wajen kafirci, domin kafirai ba iri ɗaya ba ne. Wani kafirin ya fi wani kafirin barna da ta'adi, amma dukkansu dai ‘yan wuta ne. Amma sai dai kamar yadda aljanna take darajat ne, ita ma haka wuta darakat ce. Wani azaban wani ya fi na wani, kamar yadda kafircin wani ya fi na wani. Wani ba zai taɓa hana ka addinin musulunci ba, in za ka yi ba zai hana ka ba, shi dai ba zai yi ba, amma ba zai hana ka ba. Wani kuma zai hana, ba zai yi ba kuma zai hana. To wannan kafircinsa ya fi na wancan, kuma azabansa ya fi na wancan, saboda ɓarnansa ya fi nashi. To saboda haka azabansu zai bambanta. Yake cewa bi mithli hadithi ibni akhi az-Zuhri, kwatankwacin dai irin hadisin dan dan uwan Imam Az-Zuhri. Allah ya taimake mu. Insha Allah nan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Karatu na gaba za mu ci gaba da kan hadisi na 215. Na'am. Wa alaikum assalam.
Ce malam, cikin mukaddima da kai kafin shi akwai ɗan ɗazun da kai wanda ya buga misali da wani wanda yake karatu a Misira ya zo ya fara bin wannan abun falsafar nan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya kai ga har ya ga cewa ba addinin musulunci ba na
Ba na Larabawa ne kawai.
Larabawa ne.
Eh.
To shi ne nake ganin ko malam yana da kyau ya ɗan ƙara jan hankali musamman ƙananun ɗaliban ilimi ire-iren mu. A irin su kamar ka ɗauki karatukan da wasu ke na jefa shubha, ka ɗauki irin masu kora hadisai, masu kora gashi, sai ga wani ba baya da wani mustawa sosai a addini, kuma ya ta bibiyan su na kallo, yana sauraron su. Ƙarshe abin da ya da shi ma ko da bai ajiye ba, sai ya jefa mai shubha. Ina ganin da ba da yiwuwa a ɗan ja hankalin mutane ire-iren wa'innan ba da lokaci ana sauraron su bai da wani amfani ga musamman ga ɗalibi da bai yi nisa ya zurfi ba. Kana jefa masa ɗalibi, kana jefa masa shubuha da sauransu.
Na'am. Dama jazakumullahu khairan. Tabbas yana daga cikin abubuwa da muke yawaita magana a kai. Shine ɗalibin ilimi dole yi taka tsantsan da malamai a zamanin nan. Ba duk wanda ya da'awa cewa yana da'awa zuwa ga sunna zaka saurare shi ba. Dole ya kasance mutum yana taka tsantsan. A yau da'awa da ake yi ba iya masallatai ake yi ba. Social media haka kawai mutum zai kafa kyamara a ɗakinsa. Yawa, ɗakin matansa ya kafa kyamara kawai ya fara wa'azi. Kuma ya yi da'awan cewa shi ma malamin sunna ne. Ya jefo maka shubuhohi in ka saurare shi. Shi yasa duk lokacin da ka ga wani sabon wani abu, to ka kaucewa abu. Ka ginu akan abin da ka sani. Abin da baka san shi ba ka ajiye shi. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da haka suka kuɓuta. Duk wani abin da ya zo musu sabo a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai sun zo gurinsa sun tabbatar. Yayin da baya nan kuma to ba su karɓan magana daga wajen kowa sai wanda suka sani. Idan ba su san ka ba, ko mai ka zo kake karanta musu ma ba za su saurare ka ba. Shi yasa Ibn Sirin yake cewa inna hadha ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Shi yasa shubuhohi a zamanin nan suna nan birjik, ta ko ina ka kunna za ka gani, musamman ma social media. WhatsApp da ga ana yawan irsalin hadisai, a wurga hadisai, a yi posting hadisi ta nan. Yana daga cikin hanyoyi da za ka gane hadisai na ƙarya a social media. Duk wani hadisin da za a tura maka shi a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, kuma kai ma ka tura wa adadi kaza, to wannan hadisin na ƙarya ne. Ana fara maganan ka tura wa adadi kaza, to ka tabbatar da cewa hadisin ba na Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne.
Ko a ce ka tura wa adadi 10, mutum 10 ko mutum 20, duk wanda bai yi ba kaza kaza kaza, duk wannan hadisai ne na ƙarya. Za ka ga ana ɗan tsoratar da mutane har a kai, to wani ya tsorata ya shi ma ya yi. To in kai kuwa ka taimaka wajen yaɗa barna. Saboda haka duk wanda zai tura maka wani hadisi a WhatsApp ne ko ina ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, saboda kai ma turawa adadin mutane kaza, watsar da wannan abu. Yawancin su ba hadisai ne na gaskiya ba, hadisai ne na ƙarya. To saboda haka ire-iren irin waɗannan, shi tambihi da ɗan uwa yake yi akan ire-iren irin wayannan shubohi a wannan zamanin. Shubohi a zamanin nan sun yawaita kan Alƙur'anin kansa, domin hatta wanda suke cewa su ‘yan ƙur'aniyun ɗin ne, ƙur'anin kansa suna saka shubuha a cikinsa. Saboda wanda suke dogaro da Alƙur'anin, to za su sa musu shubuha, to me yasa Alƙur'anin bai bayyana mana waɗannan abubuwan ba? Kun kore musu hadisin, kuma ba su rungumi Alƙur'anin ba, daga ƙarshe me za su yi? Sai ya sa wasu na ridda. Ko satin da ya wuce, ko a dai wannan watan, ko watan da ya gabata ne, akwai wata da ta yi ridda, ko a wani gari ne a Najeriya. To wasu da aka samu sababi na riddansu akwai ire-iren irin wayannan shubuhohi na wayannan malaman. Hadisin ba a yarda da shi ba, Ƙur'anin kuma sai ce to in Ƙur'anin ne me yasa babu kaza da kaza da kaza a ciki? La'alla ka kawo masa wasu hujjoji kuma ya gamsu da shi, ya watsar da hadisan, bai karɓe su ba. Ƙur'anin kuma bai warkar da shi daga wasu tambayoyi da yake da shi ba. Ƙarshe sai ya ajiye gaba ɗaya, ya ce ma addinin gaba ɗaya ba zai yi ba, tunda ma ma'abota addinin su ma duk ba su yarda da abubuwan da yake ciki ba. To shi yasa dole mu ji tsoron Allah. Ɗalibin ilimi, kar ka ringa yawo kai kawai kullum neman sabon abu. Bibiyan sabbin abubuwa yana kai mutum zuwa ga halaka. Duk abin da ya zo sabo baka san shi ba, ajiye shi, sai ka ga ƙarshensa tukun, ka gaya makomansa. Saboda kullum duk mai hankali abin da yake dubawa ga abu ba farkonsa ko tsakiyansa ba, aƙibarsa. Domin aƙibar shine abin da ake so. Shin abu kaza an hango sakamakonsa zai ba da abu mai kyau, result ɗin zai zama mai kyau ko kuma mummuna, sai ka auna. To amma abu baka san farkonsa ba, baka san ƙarshensa ba, kawai ka riga ka shiga ciki, to duk ta'adin da ya faru ko kai ma har da kai a ciki. In barna ne, in fitina ne, haka har da kai za ta kwashe. Allah ya taimake mu.
A hadisi na uku da muka karanta wanda aka kawo da ƙari na cewa mutum in wannan abun ya bijiro masa, to ya ce wa qul amantu billahi summa
Na'am.
To wannan idan mutum ya samu irin wannan abun kuma yana cikin sallah, shin zai amfani da wannan warakar kalmar ko ko ya ne?
Eh, ko kana cikin sallah abu ya zo maka, wani abu ya bijiro maka, fasta'id billah, ka nemi tsarin Allah subhanahu wataala. Shi yasa yana daga cikin abin da ake so bawa idan zai shiga sallah yayi ta'awudi. Bayan mutum yayi, bayan ka shiga sallah ka yi kabbara, bayan ka yi du'aul istifta, yana daga cikin abin da ake so ka yi ta'awudi, ka nemi tsarin Allah subhanahu wataala daga shedan, saboda zai shigo cikin sallan yayi ta sanya maka waswasi. To a lokacin da ka ji wannan, mutum ya yi isti'aza. Yawa, ma ba wai sai ya bayyana ba. Yawa, ya ringa isti'aza in har ya ji a cikin zuciyarsa, ya ringa neman tsarin Allah subhanahu wataala daga sharrin shaidan. Na'am. Wa alaikum salam.
Dangane da tambayi da kai ɗazu a kan ƙoƙarin da magabata suke wajen ƙoƙarin ɓoye rashin lafiya. Akan samu sai ga wani lokaci mutum sai ya ɗauko har gadon shi na asibiti da sai a ɗauko a poster a Facebook.
A nuna wa mutane.
Jama'a a taya wane da addu'a, ga wannan za a ɗauke shi.
Wannan gaskiya yana daga cikin kurakurai da ake yi. Wani bayi da lafiya, sai a ɗauko hotonsa a ɗora, ko a ɗauko bidiyonsa a ɗaura, a je har inda yake bai da lafiya ɗin a ɗauko shi. Wannan kuskure ne, domin la'alla shi za ka samu ma baya goyon bayan wannan, amma yanayin da yake ciki ba zai iya kuma cewa a bari ba, saboda abin da yake ji na raɗaɗi a tattare da shi, ba zai iya yin magana ba a lokacin har ya ce ma a bar wannan abu. To saboda haka abu ne wanda la'alla ma yana cikin wani irin yanayi na ma da ba zai so a gan shi ba, to amma sai a ringa ɗaukan hoto ana yaɗawa. Wannan tabbas ya saba ma shari'a. Idan mutum yana bai da lafiya, A yi masa addu'a, Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. In kana dama ka je ka gaishe shi, domin gaida marar lafiya yana daga cikin magani mafi girma. Idan ana zuwa ana gaida marar lafiya, domin shi marar lafiya yayin da bai da lafiya sai aka bar shi shi kaɗai, to zai yi ta rayuwa da cutarsa ce, cutar da ta yi ta dame shi. Amma idan ana zuwa ana gaishe shi, to zai yi ta rayuwa da mutane ne. A lokacin sai ma a ga yana murmushi, ya manta ma da raɗaɗin ciwon, zai ɗan yi ta murmushi ma yana hira da mutane. Amma yayin da ko mutane suka watse suka bar shi shi kaɗai, to da ciwonsa zai yi ta fama, zai yi ta jin raɗaɗi. Shi yasa yana daga cikin abin da Ibn al-Qayyim yake ambata a cikin littafin sana Tibbun Nabawi, yake cewa yana daga cikin abin da ake so mutum idan bai da lafiya, hikiman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a gaishe shi, saboda shi ma magani ne. Yana daga cikin abin da zai rage masa raɗaɗi na ciwon da yake ji, kuma zai gane cewa tabbas shi ma an ba shi muhimmanci, ta yanda har mutane ma sun san bai da lafiya har za su je su gaishe shi, to hakan zai faranta masa rai. To tabbas yana daga cikin abin da ake so idan mutum bai da lafiya a je a gaishe sa. Allah subhanahu wataala ranar tashin kiyama zai ce ma wani bawansa, "Na yi rashin lafiya, baka je ka gaishe ni ba." Zai ce, "Kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin? Ya zan zo in gaishe ka, zan je in gaishe ka bayan kai ne ubangijin talikai?" Zai ce, "Amma marida abdi fulan, bawana wane ba yayi rashin lafiya ba, amma baka je ka gaishe shi ba? Ai da ka je ka gaishe shi, da ka same ni a gurinsa." To saboda haka wannan yana da muhimmanci sosai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi cikin haƙoƙi na musulmi akan musulmi, saboda hikimomin da suke ciki. Akwai abubuwa da yana da kyau sosai mutane su fahimta sosai ga wayanda suke ba su da lafiya. Idan mutum bai da lafiya, hatta abinci, Ibn al-Qayyim yake cewa idan ka bashi abinci ya ce baya so, ya ce ka bar shi, saboda abincin yana iya zama guba ne ma shi a lokacin. Shi yasa wani kana bashi ma zai amayar. Saboda me? Shi a yanda yake a wannan lokacin a bashi, kar ma ya ci abincin, shine samun lafiyansa. Saboda so da yawa wasu cututtukan da mutane suke iban ta abincin ne, abincin ne da ruwan da suke sha. Shi yasa yake cewa yana daga cikin magani mutum a samu ko da so ɗaya na amai a wata. Yake cewa domin akwai cutar da yake cikin mutum ba zai taɓa fita ba sai ta hanyar amai. Ta hanyar amai zai fita. Shi yasa duk lokacin da baka da lafiya kana yin amai, zaka ji ka samu sauƙi, sauƙi ya zo maka. To shi yasa ya ce tabbas amai yana da muhimmanci, amma kuma in yayi yawa yana da matsala, ne zama ciwo. Amma dan mutum misali ya yi amai, to so da yawa cuta ne yake fitarwa, ko kuma ya zawo haka ya kama shi, irin wannan duk hanyar fitan cututtuka ne. Na'am. Eh. Sosai yana duk yana warkar da mutane. Saboda haka wani lokaci akwai ciwon da mutum zai yi, duk cututtuka ma da mutane suke yi duk alkhairi ne a cikinsa. Ga kafara na zunubai, kuma cutan da cuta ne a cikin jikinka zai fita. A lokacin zaka fita daga wani nau'i na wani cuta da kake jikinka, zai shi ma zai fice ya tafi. Saboda haka in mutum ya nemi ya yi amai, kar a hana shi, kar a ce a.